Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku wannan littafi namu mai suna Ƙarshen Zamani, karatu na 15. A karatu na baya mun tsaya a inda Shaiba yake da burin ya koyi fasaha mai darajar Grade 5 daga cikin rumbun fasahohi da Sarki Tambaɗisu ya bar mishi, kuma tuni ma har ya zaɓi fasaha mai suna Takobin Lokaci. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dangane da gurin da mai amfani da wannan fasaha zai iya tsayarwa ya danganta da ƙwarewar da ma'aboci izza yake da shi akan wannan fasaha. A lokacin da ma'aboci izza yake da ƙwarewa a tier 1, zai iya tsayar da duk abin da yake kewaye da shi na tsawon mita 10 kacal. Amma idan ya ci gaba da ƙwarewa har ya kai tier 10, faɗin inda zai iya ƙamarwa zai ci gaba da ƙaruwa har ya kai sama da kilomita 5. Da wannan fasaha, Shaiba zai kasance yana da dama a kan ma'abota izza waɗanda suke mataki ɗaya da shi, kuma ko da ya fuskanci ma'aboci izza wanda ya fi shi ƙarfi, ƙarfin ma'aboci izzan da saurinsa za su ragu sosai, wanda hakan zai zama babban nasara ce ga Shaiba. A halin yanzu dai Shaiba ya kammala ƙara izzarsa, inda ya samu nasarar ƙara level guda ɗaya, a yanzu ya kai level 33. A daidai wannan lokacin Shaiba ya ɗauko wani littafi mai bango ruwan zinare, yana tsaye a farfajiyar wani babban gida da yake kusa da tafki a cikin pocket dimension ɗinsa. A daidai wannan lokacin ya fara ƙoƙarin koyon sabuwar fasahar mai suna Takobin Lokaci. Idan har ina riƙe da takobi a hannuna, zan iya yanke ƙaddarar mutane miliyoyi, kai ko da ma mutane guda nawa ne a gurina hakan ba shi da wani bambanci. Zan iya kama su ko in kashe su a cikin daƙiƙa ɗaya tak, Shaiba ya faɗa a zuciyarsa. Nan da nan bayan faɗin wannan kalaman, Shaiba ya duƙufa ya mayar da hankali wajen ƙoƙarin fahimtar ma'anar abubuwan da ke cikin wannan littafi na koyon wannan fasaha. Bayan haka ya fara ƙoƙarin kwatanta yanayin yadda ake buƙata ya yi motsi ya kaɗa takobi a kan iska domin ya ƙaddamar da wannan fasaha. Bayan wasu sa'o'i da dama yana ƙoƙarin gwadawa, a daidai wannan lokacin ya gwada kusan karo na 100 kenan. A wannan lokacin ya lura da cewa akwai wani ganye da ya faɗo bayan ya bushe daga wata bishiya a daidai lokacin da yake ƙaddamar da fasahar. Ganyen ya tsaya cak a kan iska na tsawon daƙiƙa ɗaya kafin daga bisani ya faɗo ƙasa. A halin yanzu ya kammala koyon abubuwan farko da wannan fasaha ta ƙunsa. A halin yanzu dai ya koyi fasahar nan ne a matakin tier 1. Idan yana buƙatar ya ƙara ƙwarewarsa zuwa tier 2, yana buƙatar izzarsa ta kai level 20, sannan kuma ya yi irin ya ƙaddamar da wannan takobi Kamar yadda aka faɗa a cikin littafin fasahar, aƙalla sau 1000 sannan zai kai tier 2. A halin yanzu ya riga da ya ƙetare doka ta farko, domin kuwa shi yana level 33 ne. Yanzu abin da ya rage masa shi ne ya yi amfani da wannan rawa ta takobi kusan sau 1000 kafin ya kai tier 2 a ƙwarewa a wannan fasaha. Saɓanin fasahar da ta ƙware a wajen zuƙar sinadarin ki, wadda kawai tana buƙatar mutum ya ƙaddamar da ita ne ya zuƙi sinadarin ki, yayin da ƙwarewarsa za ta ci gaba da ƙaruwa daga wannan tier zuwa wata. Su fasahohi irin wannan suna buƙatar mutum ya yi rawa ta irin wannan takobi sau wani adadi da aka ƙiyasta kafin ma'aboci izza ya samu ya ƙara ƙwarewarsa zuwa tier ta gaba. Ba iya ƙara izza da mutum yake yi a jikinsa ba ne yake sa mutum ya ƙara level ɗinsa, a'a, mutum yana buƙatar ya fahimci fasahohinsa sosai kafin ya motsa daga wani mataki zuwa wani. Dalilin haka ne idan mutum ba shi da fahimta mai zurfi ko fahimta mai sauri a cikin fasahohinsa, za a ga ma'aboci izza ya daɗe a kan wani mataki ko wani level kafin ya motsa zuwa mataki ko level na gaba. A halin yanzu Shaiba ya gama atisayensa na wannan lokaci, yayin da ya ɓace daga cikin pocket dimension ɗinsa ya dawo cikin gidansa da ke birnin Kaisos, ya kwanta ya yi barci mai daɗi har zuwa wayewar gari. Bayan haka wasu kwanaki 5 ɗin suka zo suka wuce. A yau ne Shaiba ya shirya domin dai ya ba wa Isha Shen amsa dangane da matsayinsa a kan kasuwancin da take so su ƙulla. Dangane da rahoton da mutanen da Sanda ya sa suka yi bincike suka kawo shi ne, ba su samu wani abu wanda yake da matsala ba dangane da Isha Shen a cikin gidansu na Shen. Sun gano cewa Isha tana da ƙwazo wanda yake a grade 3 kuma tana da shekaru 22 ne, yayin da matakin izzarta yake level 32 kamar dai yadda Sanda ya faɗa. Saboda haka ne dai Shaiba ya yanke shawarar cewa zai ƙulla alaƙar kasuwanci da ita. Bayan tura wani hadimi ya sanar da Isha dangane da matsayarsa, a cikin abin da bai haura sa'a guda ba, matashiyar 'yar kasuwar ta zo gidan Shaiba, a tare da ita ta taho da hadiminta. "Ki biyo ni Malama Isha, shugaba yana tsammanin zuwanki," Mairo ta faɗa fuskarta cike da murmushi. Zuwanta ke da wuya suka shiga tattaunawa a kan abin da ya dace. Ita dai Isha za ta ba da irid guda huɗu waɗanda suke da darajar grade 1 high level, sannan kuma za ta samar da abubuwan da ake buƙata domin dai a tallata kasuwanci a yankin Aswad a tsibirin Jabal. Sannan kuma za ta yi ƙoƙari ta haɗa su da ma'abota izza waɗanda suka ƙware wajen sarrafa irid da ƙira da dai sauran irin waɗannan aikace-aikacen. A nashi ɓangaren kuwa Shaiba yana da buƙatar ya yi kasuwanci a kan tsibirin Jabal ta hannun Isha ita kaɗai. Ita kaɗai ce za ta zama masa mai sayar masa da kayansa a kan wancan tsibiri.
To, a haka dai muka cimma wannan yarjejeniya ko? Ban sani ba ko Malama Isha za ta ci gaba da kasancewa a cikin garina, wataƙila mu samu damar da za mu shirya liyafar cin abinci domin mu yi murnar cimma wannan alaƙa da muka ƙulla. Shaiba ya faɗa fuskarsa cike da murmushi. Na gode sosai da wannan abu da ka faɗa, amma kuma ina tunanin wannan liyafa kamata ya yi mu bar ta sai nan gaba idan na dawo, saboda na daɗe a wannan gari naka na tsawon lokaci kuma ina da buƙatar in koma gida in kai rahoto. Isha ta ba da amsa. Oh, babu damuwa. Wani lokacin in muka haɗu ma iya yin hakan. Bayan haka ɓangarorin biyu suka yi bankwana da juna, amma kafin Isha ta tafi ta ce za ta turo Airat ɗin da suka ƙware wajen zuƙar sinadarin ki zuwa yankin Aswad da zarar ta isa tsibirin Jabal. Dangane da abin da ta faɗa shi ne, kafin dai waɗannan Airat ɗin su iso wajen Shaiba zai ɗauki tsawon sati 2 ko sati 3. Wannan ba wani babban abu ba ne ga Shaiba, saboda a iya tunaninsa in dai ba tare da taimakon wannan matar ba, yana ganin zai yi wuya ya samu waɗannan Airat ɗin a ƙasa da shekara ɗaya idan har zai dogara ne da kuɗin da zai samu wajen aikin gona da ya yi a yankin nan domin ya sayo waɗannan Airat ɗin. Duk da cewa yanayin yadda aikin wannan Airat ɗin zai kasance na tattara sinadarin ki da yake a kan iska a yankin nan na Aswad zuwa guri ɗaya ba wani zai samar da kauri ne sosai ba, amma kuma idan Shaiba ya yi amfani da crystals wajen ciyar da wannan Airat ɗin zai ƙara inganta aikinsa sosai da sosai. Maganar gaskiya ita ce, ko da ma a ce Shaiba ba zai yi amfani da wasu crystals ya ƙara masa ingancin aikinsa ba, iyakacin aikin da zai iya yi a cikin wannan birni abu ne mai yawa ga mutanen wannan yanki waɗanda ba su taɓa ganin irin wannan abu ba. A halin yanzu jita-jita dai ta ci gaba da yaɗuwa a cikin birnin Kaisos. Maganar gaskiya ma ita ce wannan jita-jita ta kasance tana yaɗuwa tun sati 2 da suka gabata. Amma kuma yawancin mutanen da suke rayuwa a wannan birni ba su yarda da wannan jita-jita ba. Amma kuma a halin yanzu wannan jita-jita ta canza salo, saboda mutane 200 nan da aka ɗauka yin aikin gona sun fara yaɗa bayanai zuwa ga makusantansu cewa abin fa da gaske ne, yanzu za a iya yin noma a kan ƙasar yankin Aswad. Ba ma wannan ba, a cikin sati 2 da ya wuce da aka yi shuka, a halin yanzu shukar tuni ta yi tsiro ta yadda duk wanda ya zo wucewa ta kusa da wannan gona zai iya gani da idonsa. Saboda haka ne wannan jita-jita ta ƙara ƙarfi sosai yayin da mutane suke cewa gaskiya wannan abun abin al'ajabi ne sosai. Wannan abu ne wanda yake nuna cewa Allah bai manta da su ba. Da gaske ne ya gyara ƙasar. Na ƙagu lokacin da za a ɗauki sabbin ma'aikata ya zo, domin ni ma na kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su nemi wannan aiki. Ɗaya daga cikin mutanen da suke rayuwa a birnin Kaisos ya faɗa, fuskarsa cike da murmushi.
Hahaha, kai gafara can, zan yi ƙoƙari in fara neman wannan aiki kafin kai. Mutanen da suke wurin suka fashe da dariya kafin wani mutum ya ce, "Kar ku shiga cikin wata damuwa na cewa wanene za a ɗauka ko wane ba za a ɗauka ba. Idan muka yi la'akari da girman wannan yanki namu na Aswad, za a buƙaci ma'aikata sosai da sosai nan gaba." Faɗin hakan ke da wuya mutanen da suke zaune a wannan guri suka girgiza kai cikin amincewa. Tabbas wannan magana gaskiya ne. Da girman yankin Aswad wanda ya kai kimanin murabba'in kilomita 200,000 da kuma kasancewar mutanen da suke rayuwa a cikin birnin kaɗan ne, ba su fi 50,000 ba, hakan yana nufin nan gaba wannan yanki zai zama babu wani mutum wanda yake zaune a matsayin maras aikin yi. Kai ba ma wannan ba, kun san cewa ɗan'uwana ɗaya ne daga cikin sojoji a wannan birni, ya gaya mini cewa bacin aikin gona da aka fara yi, Shugaba Stonzi yana ƙoƙarin ya ƙara ƙarfin rundunar sojoji ta wannan birni. Wannan ɗan'uwa nawa ya gaya mini cewa nan da wata 6 za a ɗibi sabbin sojoji, kaga hakan yana nufin 'ya'yanmu ma za su sami damar zama ɗaya daga cikin sojojin yankin nan namu. Sojojin wannan abin da yake faruwa abu ne mai muhimmanci da amfani sosai ga waɗannan mutane, saboda ga mutanen da suke da ƙwazo mai darajar Grade 2, mutane ne kawai gama gari a duniyar Izza. Saboda haka samun aiki na soja zai zama aiki ne babba a gare su. Kawai matsalar da za su fuskanta shi ne birnin Kaisos ba ya da tattalin arziki da zai iya samar da runduna babba, saboda haka za a samu waɗanda suke neman wannan aiki na soja da yawa a cikin wannan gari. Saboda haka dole ne wasu su ci gaba da ayyukansu ƙanana da suka saba yi. Misali, ga dukkan alamu wannan Sheba Stonzi ɗin ba fa mutum maras amfani ba ne kamar yadda wasu suke faɗa. Wannan shi ne tunanin da yawa daga cikin mutane da suke rayuwa a wannan birni a halin yanzu, saboda yanayin yadda suka ga abubuwa sun fara sauyawa a hankali a cikin wannan birni, a yayin da wannan birni ya cika. A yayin da wannan birni ya cika da tattaunawa dangane da abin da yake faruwa a cikin wannan yanki, a halin yanzu wasu mata guda biyu sun tunkaro wannan yanki na Aswad daga kudancin wannan yanki. Waɗannan mutane dai sun fito ne daga ɓangaren da ke da kusanci da masarautar Kwandosa take. Waɗannan mutane ba a wannan shashi suke rayuwa ba, sun taho ne daga daular da take gaba da wannan shashi. Shugaba, za ki ɗauko ɗan naki ne daga yankin Aswad ki dawo da shi ɓangarenmu da yake cikin daularmu? Ɗalibar ta tambayi malamar tata. Eh to, bani da tabbacin hakan Rahama.
Wannan yaro da kike gani yana da kamanceceniya da yawa da mahaifinsa. Ban sani ba ko zai amince ya biyo ni ko kuma ba zai amince ba. Ɗayar matar da suke tafiya wadda aka kira da shugaba ta ba wa ɗalibar tata amsa. Duk da cewa wannan mace ta girmi ɗayar abokiyar tafiyar tata, amma kuma duk da haka wannan matar babu alamar tsufa a fuskarta, ta fi kama da mace wadda take ba ta daɗe da cika shekaru 20 da wani abu ba. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin waɗannan mata su wane ne kuma ina suke shirin zuwa a yankin Aswad.